Game da tsintuwa a musulunci, abin da ake nufi da tsintuwa shine mutum ya ci karo da wani abu wanda ya san ba shi ya ajiye shi ba a wani waje da ganin wajen ba waje ne da ake adana abu ba, ko kuma ko waje ne da ake adana abu ya ci a ce yanzu haka mai wajen, ko kuma ya ci a ce yanzu haka mai wajen ko ya mutu ko wani abu mai kama da haka. To tana da hukunce-hukunce a musulunci jama'a. Dole ƴan uwa a ɗan taimake mu a yi shiru, darasin namu ba shi da yawa. Matsala ce da take da alaƙa da fiƙihun musulunci wacce za ta amfanar da mu sosai. No problem. To shari'a ta zo da tsari na kiyaye dukiya. Shari'a ta zo da tsari na kiyaye dukiya, kuma ta zo da tsari na kwaɗaitarwa akan a kare dukiya. Kuma ta bayyana dukiya a matsayin abu mai mahimmancin da ana iya shiga aljanna da shi. Shari'a ta zo da tsari na kiyaye dukiya, ta zo da kwaɗaitarwa akan tara dukiya, kuma ta bayyana dukiya a matsayin ɗaya daga cikin abubuwan da ake iya neman aljanna da su. Da haka duk wanda yake da dukiyarsa, to shari'a ta samar masa matakai na kada dukiyarsa ta salwanta, sai dai in shi ya salwantar da ita ko kuma ƙaddara ta faɗa mata. To daga cikin hanyoyin da shari'a ta bi wajen kiyaye wa mai dukiya dukiyarsa, ta hana in an ga dukiyarsa an tsinta ta zama mallakar wanda ya tsinta ɗin. Da wannan ne malamai suka kasa tsintuwa zuwa kaso huɗu. Malamai na fiƙihu sun kasa tsintuwa zuwa kaso huɗu. Gashi za mu faɗe ta da hukunce-hukuncenta. Tsintuwa ta farko shine tsintuwar da ma la tansarifu ilaihi himmatu awsaqin nas. Ma la tansarifu ilaihi himmatu awsaqin nas. Ita ce mutum ya tsinci abin da hankalin mutane da yawa baya komawa zuwa ga abin. Kamar misali mutum ya tsinci maɓalli, ko ya tsinci allura, ko ya tsinci bulalar doki, ko ya tsinci linzami, ko ya tsinci ƙoƙuwa ta hula, ko ƴar toliya ta hula, ko ya tsinci buhu wanda ake zuba abinci a ciki in dai ba a wajen da ake siyar da buhunhuna ba, ko ya tsinci ruwan fiya wata roba ɗaya, leda ɗaya a wurin da ba yara ne suke rayuwa a wajen ba, ko ya tsinci riyal 1 ko riyal 2 ko riyal 5 a inda ba yara ne a wajen ba, wanda kai ka san wanda ya yarda abun ma kwata-kwata ba zai damu ba, hankalinsa ba zai dawo kan abun ba. Wannan ita ce tsintuwa ta farko. Kamar misali a yanzu haka a mutum ya tafi harami, kawai sai ya tsinci silifa, sai ya ga silifas na takalmi. To abinda malamai suka yi ijma'i a kansa shine irin wannan tsintuwar babu laifi in ka gani a ko'ina ka ɗauka. In dai kana da buƙata, in ka gani ka ɗauka, sai dai idan ba sai ka yi cigiya ba, sai dai idan mai shi ya ganka da abin ya ce wannan abin nawa ne, to da ya kama lallai sai ka bashi. Kuma akwai na a ciki jama'a ba muka idan kai wani abu da zai din baka cutar da ba daɗi. Kowa yana da haƙƙin da kada ya saurara, amma kuma ba shi da haƙƙin da zai hana wani ya saurara. Don Allah mu fifita lahiran mu akan duniya. Wani abu da ake kawo Allah ya zai zo kanka, in bai zo ba ma ka fi ƙarfinsa, in baka ci ba za ka mutu ba. Don Allah mu mutunta sha'airullah, duk abu na addini kamata a dinga ganin tahowa zuwa gare shi, wasu ba su samu irin wannan damar da muka samu ba. Don Allah mutane mu mutunta abin da ya shafi addini, kada duniyar mu tafi ƙarfi a zuciyar mu fiye da addini, don Allah. To wannan ita ce kaso na ɗaya. Dalili akan haka hadisin Abu Dawud, Allah ya ƙara yadda Allah ya ji kansa da rahama, wanda aka rawaito shi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi rangwame game da tsintuwar bulala Da igiya da kaza da kaza. Abin da yake nufi shine duk abin da tsintarsa da amfani da shi ba zai takura wa mai shi ba, za ka iya. Kuma ma hadisi ya tabbata, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo gida yana jin yunwa, yunwa har ta sa cikinsa ya kusa haɗuwa da bayansa. Kawai sai ya tsinci wani dabino a cikin gidansa. Manzo Allah har ya ɗaga zai kai shi baki, sai da kansa ice kai wallahi, yake cewa da yawa nakan koma gida wa inni la atalawwa min alju'i, gashi ina layi saboda tsananin yunwa, fa ajidu tamratan, sai in tsinci dabino, fa akhsha an takuna tamrata sadaqa, amma ina tsoron kar ya zama na zakka ne ya faɗi. Sai manzon Allah ya ƙyale shi. Wannan ya nuna dalilin da yasa manzon Allah sa bai ci ba, saboda shi baya cin zakka. Amma da ba dan na zakka ba ne, da ya halatta in ka tsinci dabino ɗaya ka ci. Saboda haka duk wanda ya yarda wani abu wanda yake ba wani abu ne da ake damuwa da shi ba, to kan kawai ya ɗauka Ubangiji ne ya kaddara zai fitar da sadaka, in ya dawo bai same shi ba sai ya haƙura. Wannan ita ce tsintuwa ta farko. Kuma ita wannan tsintuwar a ko'ina, har a harami, har a Mina, har a ko'ina, in mutum ya tsinci irin wannan abun ba laifi ya amfani da shi. Sai dai idan kamar misali a makaranta ce ta ƙananan yara, to kuɗin makaranta da ake ba su ₦5 ne, ₦10. To in ka tsinci ₦5, ₦10, wani yaron in ya yarda ita, in yayi ni sai yayi ni yana kuka. To ya kamata ka yi cigiya a samu mai ita a bashi. Amma in ba irin wannan ba ne, duk abin da ya bai taka kara karyawa ba laifi. Wannan ita ce lukuta ta farko. Sai tsintuwa ta biyu, ita ce tsintuwar abin da yake da kima da daraja, wanda za a iya siyar da shi a matsayin abin kuɗi. To wannan al'ada ce take bawa abu monetary value, take bawa abu kima ta kuɗi. Akwai abin da a wata ƙasar yana da kima ta kuɗi, amma a wata ƙasar ba shi da kima ta kuɗi. Kamar misali mu yanzu a Najeriyance duk abin da ya kai 10,000 ai kuɗi ne mai yawa, domin wannan 10,000n takan iya zama albashin ma wani mai gadin gabaki ɗaya, shi ita zai ɗauka ya koma gida ya ciyar da iyalansa. To duk wanda ya tsinci abu mai ƙima, wajibi ne ya yi cigiyar wannan abun. Idan kuma ya tashi zai yi shekara ɗaya yana cigiyar abun ne, shekara guda zai yana cigiyar abun. Idan mai shi ya zo ya bashi, idan kuma mai shi bai zo ba har shekara ta cika, to ya zama mallakinsa. Wannan hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Zaid ibn Khalid al-Juhani, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana wani baƙauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce, ya Rasulullah, a me zaka ce game da mutumin da ya tsinci akuya? Sai manzo Allah ya ce, to in kana tafiya ka ci kai ki cibis da akuya, to ka kula da igiyar da aka ɗaura akuyar da ita, sannan ka kula da abin da ake zuba mata abinci wanda ka ganta tare da shi, ko da suka ɓata dai ka gane kalarsu da irinsu. Sun ma'arrif sanatan, sannan ka yi cigiyar ta shekara ɗaya. Fa in ja'a sahibuha, in mai ita ya zo ka bashi, wa illa fa hiya laka, amma idan bai zo ba har shekara ɗaya ta cika, to taka ce. To a ƙarƙashin wannan akwai matsaloli na fiƙihu. Matsala ta farko shine, idan abin da ka tsinta abu ne wanda zai iya lalacewa, to ya halatta take ka yi amfani da shi, amma ka gane shi da ƙimarsa, in mai shi ya zo ka biya shi ƙimarsa. Kamar misali yanzu ana sayar da jarka ta laban a Najeriya, misali mu a Kano, ya kai ₦12,000. To sai ka zo wani waje, misali sai kuka je wajen motsa jiki da sauransu, sai da aka tashi daga wajen motsa jikin nan an yi komai an rufe waje, sai ka tsinci wannan jarkar ta laban. Kuma wataƙila ba za a sake dawowa wajen nan ba sai bayan sati ɗaya za a yi hutu. Ƙila idan aka bar shi a wajen zai lalace. To ya halatta ka ɗauka ka je ka yi amfani da shi. Idan an dawo sai ka cigiya ka ce, jama'a, in akwai wanda ya yadda laban, in an samu in ya zo, in kuɗin yake so ka mayar masa da kuɗin, in laban ɗin yake so kuma sai ka je ka siyo masa wani. Kai kuma kana da lada a wajen Allah na alkinta dukiya, mai yiwa a sanadiyar haka kai ma Allah ya alkinta maka dukiya. Amma in ka tafi ka bar shi kuma baka yi laifi ba a wajen Allah, sai dai da ka tafi ka bar shi ya lalace gwanda ka ɗauka kai amfani da shi. Matsala ta biyu shine, za ka iya tsintar abin da shi kuma liability ne, wanda yana buƙatar sai an yi maintaining ɗinsa.
To shi ma malamai suka ce in ka tsince shi ka ci gaba da maintenance ɗin, idan kuma yana da wani abu na amfani da za ka yi utilizing, to sai ka yi amfani da shi, sai ya zama maintenance ɗin nasa yana daidai da amfanin da kake da shi. In kuma amfanin da kake da shi bai kai maintenance ɗin ba, to idan mai shi ya zo sai a yi masa kuɗi ya biya maintenance ɗin. Sai dai kuma idan an ga lokaci zai yi da kuɗin maintenance ɗin ma zai haura kuɗin abin, watakila zai ga gwanda ya bar maka. Duk ƙarƙashin wannan tsintuwa ta biyun, a kula da wannan sosai. To irin tsintuwar da malam ya faɗa yanzu, Alhaji Mustapha ya faɗa, irin wannan tsintuwar ce. Kun ga a nan an tsinci kuɗi kuma suna da ƙima, da gani mai su zai iya dawowa ya nemi kuɗinsa. Don haka ya zama wajibi haƙƙin duk wani wanda ya irin wannan tsintuwar, idan ba haka ba to ya tsinci wutar da za ta hana shi kwanciya kabari in ya je ya yi rubda ciki a kanta. Sai tsintuwa ta uku. Sai tsintuwa ta uku ita ce tsintuwar abin da idan baka ɗauke shi ba ma mai shi zai dawo ya ɗauki kayansa. Kamar ka zo ka ga mota a wajen da ba a ganin motoci, kai ka san duk wanda ya manta mota sai ya dawo. To haka mota ba a tsintarta sai dai in a sace ta. Kamar mutum ya ga raƙumi, ko a cikin sahara ne in ka ga raƙumi ba za ka tsince shi ba, saboda zai iya rayuwa, ko da namun daji ne zai iya muƙawama da su har ko su kashe shi ko ya kashe su. To don haka ba a tsintar abin da aka san cewa abu ne da in ka bar shi ma har shekarar ma mai shi zai iya zuwa ya ɗauka. Dalili akan haka shine hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani da muka kawo. Manzo Allah sallallahu sai aka tambaye shi aka ce masa, to ya Rasulullah, afara aita dallatal ibl, to idan mutum ya tsinci raƙumi fa? Sai manzo Allah sallallahu kaman ya fusata ya ce, malaka wa malaha, ina ruwanka da shi, ka ƙyale shi mana hamme ita ya zo, mai raƙumin ya zo, in ba haka ba ka bar shi da kura ya iya kwatar kansa mana. To ba a duk wanda ya ɗau, yanzu ka bar abu mai muhimmanci wani ya zo ya ɗauke shi, to ya sace shi, kuma in ya kai nisabi gwamnati za ta iya masa hukuncin ya yi sata. Wannan ita ce tsintuwa ta uku. Sai tsintuwa ta huɗu ta ƙarshe ita ce tsintuwar harami. Ita kuma tsintuwar harami daban take. Komai ƙanƙantar abu, komai girman abu a harami haramun ne a tsince shi. Haramin Makka da Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Annabi Ibrahim ya haramta Makka, ni kuma na haramta Madina. Dan haka ba za a yanke bishiya ba ko da ƙaya ce, ba za a kori farauta ba, ba kuma za a tsinci wani abu a wajen ba. Saboda haka duk wanda ya ga kuɗi a harami in ya tsinta to ya tsinci wuta balbal, sai dai ya tsinta ya kai inda aka tanada domin yin cigiya. Amma a nan ƙarƙashin wannan akwai matsaloli. Daga ciki malamai suka ce har yanzu dai idan abin bai taka kara ya karya ba, misali kawai mutum yana tafiya a harami sai ya tsinci dabino, zai iya ɗauka ya ci, wannan ba a ƙididdiga da shi. Na biyu kuma idan mutum ya tsinci abin da dama ana raba shi a harami, kamar misali mutum ne yana tahowa ranar Alhamis ko ranar Litinin kamar a haramin Madina, sai ya zo ya tsinci robar dabino irin ajuwa ko kuma dabino ruɓab da kuma shayi. To dama ana raba dabino da shayi a harami, wannan zai iya ɗauka ya amfani da shi, zai yiwu ma wani ne ya ajiye don a zo a ɗauka. Matsala ta uku kuma, idan mutum ya tsinci abin da da alama an yi amfani da shi an gama ne, kamar yanzu bayan an koma daga Mina, yawanci wani in ya gama ɗawaful ifada yana yadda ihraminsa a wajen, sai ga an tattaro ihramat da yawa an ajiye su a wuri guda. To kai kuma kana so ka yi umara, za ka iya zuwa ka tsinci guda ɗaya ka je kai, tunda watakila mai shi ɗin yarwa ya yi yana so a ɗauka a ƙyale. Sannan sai abu na biyar na ƙarshe shine, idan ka tsinci abin da a cikin harami sai ka tsinci abin da mutane suna iya musharaka a kansa, kamar misali silifa ɗan Madina, mafi yawanci in banda yanzu da ake iya shiga da jaka haram, da sai dai ka tuɓa takalminka a waje. To yawanci wanda ya tafi da takalmi ba da shi yake dawowa ba, in dai ba takalmi mai tsada ba ne. In ka saka slippers ka ajiye, wani yana zuwa sai ya ɗauka ya tafi da shi. Kai kuma in ka fito, wanda ka gani immediately shi za ka ɗauka. To sai malamai suka ce to shi ma wannan idan ka tsince shi babu laifi. To da wannan in ka riƙe wannan, to aƙalla fayil ɗin tsintuwa a musulunci ka san wani abu kai. Tsintuwa kala huɗu ce. Akwai wacce ba hankalin mutane baya komawa kanta, ya halatta a tsince ta. Ta biyu, take da kima da daraja, bai halatta ka mallake ta ba sai ka yi cigiyar ta shekara ɗaya. Ta uku, abin da ko baka ɗauka ba ma mai shi zai iya dawowa ya gani.
Ta huɗu kuma tsintuwar harami. Yana da kyau musulmi ya damu da addininsa, ya kuma san me addininsa ya kunsa kamar yadda ya damu da kasuwarsa, domin addinin da shi zai shiga aljanna. Manzo Allah sama kullun cikin addu'arsa yana cewa Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi. Kaga abubuwan nan guda uku: Allah ka gyara min addini na wanda shine kariyar al'amura na gaba ɗaya, sannan ka gyara mini duniya ta wanda a nan nake neman abinci, sannan ka gyara mini lahira ta wacce nan zan koma. Wayannan abubuwan guda huɗu, wallahi in ka yadda duniya ta zama ita ce a gabanka, dala ta hau ta sauka, yaya yanayin clearance, yaya yanayin kasuwa, wannan ya dame ka, amma abin da ya shafi addini a je can ai ta yi, kai ba ruwanka. To ka sani cewa ka tuhumi zuciyarka, anya ba munafunci a ciki? Ba dole sai ka zama malami ka haddace komai ba, amma duk abin da ya shafe ka, ka dinga bashi kulawa da alamar kana sha'awar ko baka riƙewa da ma ka dinga riƙewa, sai Allah ya maka uzuri. Allah ya sa mu dace. Allah kar ya sa mu cikin waɗanda duniya ita ce kaɗai damuwarsu. Annabi sallallahu alaihi kullum in ya tashi daga taro, kamar da Abdullahi dan Umar ya faɗa a hadisin Tirmizi, yana addu'a, a cikin addu'a yana cewa wala taj'alid dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Allah kar ka sa duniya ita ce kaɗai ta dame mu. To mu muna roƙon Allah subhanahu wataala kar ya sa duniya ce kaɗai a ranmu, ya sa mana hatta lahira ma a cikin ranmu. Allah muna roƙon ka karɓi wannan aikin hajji namu. Allah muna roƙonka ka karɓi wannan aikin hajji namu. Allah muna roƙonka ka karɓi wannan aikin hajji namu. Allah muna roƙonka ka sa wannan ba shine hajjin mu na ƙarshe ba. Allah ka ba mu ikon dawowa a kowace shekara. Allah muna roƙonka, mun gurfana a gabanka, mun je mun yi Arfa, Allah ka karɓi ibadan mu ta Arfa. Allah muna roƙonka, akwai sauran abubuwan da suka rage mana, Allah ka ba mu ikon saukewa. Allah duk abin da muka ɓatar na zuwa nan, Allah ka mayar mana, ka ninninka mana. Allah muna roƙonka, duk wani abu da muka roƙa, muka zubar da hawaye a kai, muka risina a gabanka, Allah ka tausaya mana ka biya mana. Allah muna roƙonka, duk wani ɗan adam da ya bamu sallahu na mai masa addu'a, Allah ka san shi, ka san buƙatarsa, Allah ka biya masa buƙatarsa. Allah duk wanda ya zo wannan waje a cikin zuciyarsa akwai sha'awar aikata saƙo, ko a nan ko a gida, Allah ka cire masa wannan sha'awar, ka mayar masa da ita sha'awar yi maka ɗa'a. Allah duk wanda ya zo nan ya zama akwai wani sauran zunubi da yake da shi wanda baka karɓe shi ba ka gafarta masa, Allah muna magiya gare ka, ka karɓe shi ka gafarta masa. Allah muna roƙonka ka raba mu da dukkan abin da zai shiga tsakaninmu da rahamarka. Allah muna roƙonka, duk wani aibi namu ka sitarta mu kuma ka yafe mana. Allah kar ka bari maƙiya su yi mana dariya. Allah muna roƙonka, akwai bayinka talakawa a nan waɗanda suke cikin matsi na rayuwa. Wani yana nan haya ta dame shi, wani yana nan an ci tararsa wani abu, wani yana nan wata asara ta taso shi a gaba, wani yana nan an riƙe masa kuɗi, wani yana nan yana ta neman wani haƙƙi nasa. Allah muna roƙonka, duk wani mai buƙata irin wannan ko watanta, Allah ka biya masa. Allah akwai wanda ake bi bashi, Allah Ubangiji ka ba su abin da za su iya biya. Akwai waɗanda suke bin bashi kuma ya maƙale, Allah ka kuɓuto musu da bashinsu. Allah akwai 'yan kasuwa, Ubangiji Allah ka sanya musu albarka, Allah ka ba su kasuwanci mai albarka. Allah akwai ma'aikata, Allah ka alkinta musu aikinsu, ka raba su da sharrin aiki. Ya Ubangiji akwai 'ya'yanmu wasu suna neman admission, wasu suna jarabawa, wasu suna neman Qur'ani, wasu suna neman karatu da wata shahada, Allah ka ba su. Duk wanda yake da ɗafan ɗarare Allah ya shirya masa, wanda kuma yake cigiya da neman ɗan, Ubangiji Allah ya bashi. Wanda yake da masoyi, uwa ko uba ko ɗa ko mata ko ɗan uwa ko aboki da ya mutu, Allah ya gafarta masa. Allah ya sa mamatan mu suna aljanna, mu kuma Allah ya sa ranar da za mu mutu mu cika da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya haɗa mu aljanna baki ɗaya. Allah ba za mu iya maka kirari irin yadda kake ba, amma kalmar kirari ta dace da kai zuwa gare ka. Allah ka sanya mana natsuwa a cikin zukatanmu. Allah ka tsare ƙasarmu. Allah ka tsare shugabanninmu, ka ba su ikon yi mana adalci. Allah duk wani shugaba da bai shirya yi wa al'umma adalci ba, Ubangiji Allah ka gwada mana adalcinka a kansa. Mu kuma Allah ka yi mana karamci da kawo mana tsarin da zai ba mu dama mu bauta maka. Allah ka sani An canja gwamnati, ana ta cewa abubuwa za su yi tsauri. Allah ka kunyata masu cewa abubuwa za su yi tsauri. Allah ka gwada mana lokacin da tsaro zai dawo ƙasarmu da albarkar rayuwa da mutunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.